Na ga al'adu daban-daban a irin yawace-yawacen da ne a duniya, amma ga wasu kaɗan daga ciki wanda suka fi bani mamaki. A ƙasar Yaman akwai al'adarsu ta auren dangi wacce take nema ta zamto ruwan dare. Idan ka tashi aure kai tsaye ka san a familin ka za a nema maka, kuma ba kai za ka nema ba, mahaifiyarka ita ce take da haƙƙin ta nema maka. Wannan ɗaya ne daga al'adu wanda na riska a Yaman. Har wa yau akwai al'adar dukan ango a bayansa. Lokacin da aka zo za a kai ango, za a sami wani gardi haka mai kasangalan gabbai, mai zati, mai ƙarfin dantse, ya kirɓa masa dundu da naushi a bayansa. Don me? Don ya harzuka zuciyarsa, ya tunzura shi, ya ƙarfafe shi, don ya zamto jarumi a wannan dare. Wannan ita ma al'adar mutanen Yaman ce wacce na gani. Ƙasar Misra, wato Egypt kenan, na ga har yau suna kai amaransu a kan raƙumi. Za a ɗora amarya kan raƙumi a je a kai ta gidan mijinta. Wannan ita ma al'ada ce ta ban mamaki. Har wa yau akwai al'adar rawa a dukkanin wato ƙabilun da na sani daga al'adu mabambanta. Magana ta gaskiya, ban ga waɗanda suka kai Misrawa san rawa ba. Rawar kuma wacce Allah ya zare musu kunya cikinta. Za a zo a yi rawa tsakanin wato sirikai da 'ya'ya da iyaye da jikoki gaba ɗaya dai. Mutum zai fito ya yi rawa, mace ta fito ta yi rawa. Lalasaf. Kun ga wannan al'adar ba ta yi ba. Akwai ƙasar Murtaniya. Ƙasar Murtaniya, daga abin da yake burge ni, ya burge ni al'adar su, amare ko ka ce ango da amarya ba sa zuwa wajen biki kwata-kwata. Wannan kuma yana shiryarwa bisa kunyar su gaskiya. Ba za ka taɓa ganin ango wajen bikin shi ba, kamar yadda ba za ka ga amarya wajen bikinta ba. Suna can wani waje, nan kuma ana zuwa ana yi musu ala sanya alkhairi cikin danginsu baki ɗaya. Ga kuma wata al'adar mafi ban mamaki ita kuma. A Murtaniya, irin yadda ake yin bikin aure haka ake bikin saki. Idan an wa mace aure za a taru a taya ta munna. Haka nan idan an sako ta za a kuma taruwa a taya ta munna. Da haka suna taron aure kuma suna taron saki, ko kace suna bikin aure har wa yau suna bikin saki. Wannan al'ada ce ta ban mamaki. Ga wata al'adar tasu wacce suke yi ta ƙibantar da amarya. Duk sirantar mace idan za a yi mata aure sai sun yi iyayensu sun ga ta zama ƙatuwa ƴar kululluɓa. Saboda me? Saboda ƙiba har yanzu abin burgewa ne, abin alfahari ne a wannan ƙasa ta Murtaniya. Mu tafi zuwa ƙasar Pakistan. Daga al'adar da ta bani mamaki a wannan ƙasa ta Pakistan, wato ango a ranar aurensa ba za ka taɓa ganinsa da takalmi ba. Duk inda zai je za ka ga ƙafarsa wato ɗan sati yake ba takalmi. Me ya faru da na bibiya sai ake ganin ai wata al'ada ce. Idan ango ya tashi ranar aurensa zai nemi takalmansa ya rasa. In kuma zai sa ko nawa ne sai an kwashe su. Idan kaga ya sami ‘yancin saka takalmi, to ya koma danginsu ya biya abin da aka kashe na hidimar ranar tarewarsa. Akwai mata daga dangi wanda suke wannan, su tsara waje su gyara yadda ango zai ji daɗin tarewa. To duk abin da aka kashe zai biya ne a madadin takalmansa. Idan ya je aka gaya masa ka kashe kaza da kaza da kaza, to shikenan ya ɗauka ya biya, sai a ɗau takalmansa a bashi ya sa. Daga lokacin wato ango ya sami yancin tafiya da takalmi, kuma ya zamto shaida akan cewa ba abin sa bashi.